Sanadin soyayya.
Ka san ni mutumin kirki ne, ni ba mugu ba ne ba, ina da fiskoki biyu, amma in ka taɓo gonan Hauwa. Usha.
Boss.
Ku sa min shi a ɗakin duhu, ku ƙwaƙule idanuwansa ku kawo min.
Ka ji dai abin da ya faru.
Sanadin so.
Amma ka san na yi missing naka
Ni ma kaina na yi missing naki kawai dai.
Gaskiya ban ji daɗi ba, ba yanzu za ka tafi ba, ba na so.
Kin ga, kar ki damu, gobe zan zo miki fira ta musamman.
Wai ko dai mafarki nake, Nasir, wannan ba Farida ba ce? Ko har ta wuce, ko kai ba gani?
Sanadin so, sanadin so, so, sanadin so.
Ba batun gaskiya kuma ga layin kuma wani iri wannan garin ya dai. Za mu samu gidan Malam Abban nan kuwa?
Insha Allah za mu samu. Ai tambaya za mu yi.
Amma ina Kuma
Ka ji an ce ana son a san gari a saurari daka ba, ga wannan tsaye a gindin bishiyan nan dan tambaye shi.
Na gindin mainan nan?
Eh.
Assalamu alaikum. Barka dai. Awon lafiya. Muna tambaya ne da Allah. Ko da Allah ya sa ka sani.
Tambaya kuke? Allah ya sa na sani.
Muna tambayan wani gidan bawan Allah ne mai sunan shi Malam Abba. Ko ka san shi?
Malam Abba. Eh, baban Farida.
Eh, Malam Abba baban Farida.
Kuna ɗan gaba kaɗan, gaba kaɗan kuna haka, akwai wani farin masallaci, to yana zo ne a gefen masallacin a ƙarshen tabarma yana zo ne kullum shine wajen zama shi. In kun yi haka kaɗan za ku same shi.
To mun gode fa.
Mun gode abokina.
Mun gode, Allah ya saka. Mun gode.
Amma yaron nan yana da kirki
wallahi. Haka ba rasa na gari dama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Farida.
Na'am.
Farida, ki shiga gida ki kawo min ruwan sha. Ina jiran ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Bismillah, ga wuri zo. Bismillah. Bismillah. Yanzu kuke tafe? Kai, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Yawwa. Sannun ku da zuwa.
Ya baba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Madalla, sannu ba. Madalla. Yawwa. Sai dai bin shaida ko ba.
Eh, da yake baki ne.
Ha, bayan Allah, ban gane ku ba, daga ina kuke?
Eh, muna tafe daga kamfanin BMDC Civil Engineering.
Wannan maganar naku ne ba na son shi. Kwata kwata ba na so. Ku tashi ku tafi, inda wannan ne ya kawo ku. Ba za a yi min adalci ba ne.
Baba.
Na'am.
Baba, ya haƙuri. Kai haƙuri, mu mun san an zalunce ka ne, shi yasa muka zo ta saboda mu bi ma kadunka. Tunda muka zo din hakan ya riga da ya faru. Baba, sai haƙuri, mun san damar ranka ba. Kai haƙuri.
Da yake ni ne sabon MD da aka ɗauka. To na yi bincike akan irin aikin da kawa kamfanin kuma da gudunmawar da ka ba da. Shi yasa na yi bincike akai kuma na ce na biyo kadi don domin in zo kwata maka hakkinka a matsayina na sabon MD. To dai da kwatance da kwatance haka dai na samu gidan naka. To amma abin da nake so da kai baba, ka kwantar da hankalinka, insha Allah hakkinka zai fita, kuma duk wani abin da ka rasa a baya insha Allah za ka same shi.
Eh?
Insha Allah, kwantar da hankalinka. Saboda ni ka san an ce Hausa sun ce gwani baya ba kansa gwani, duk inda na yi aiki ƙoƙari na zan kwato wa mutane hakkinsu. A matsayina na sabon MD.
Wannan haka Kwarai kuwa.
Shi yasa to na zo da abokin aiki na nan, muka zo tare domin mu zo akwai fayil ɗin da muke so za ka samu mana hannu.
Na sarki.
Kar ka kuka wa. Amma wanda nake so da kai, kwantar da hankalinka. Tunda Allah ya kawo wannan matsayin wannan kujera matsayin sabon MD. Kana ji ko? To insha Allah za ka gani. Abin da nake so da kai a yanzu shine za ka sa mana hannu a wannan takardar domin duk wani hakkinka da ka sani wanda kai aiki a wannan ma'aikatar. Domin insha Allah. So ba mu za ka sa mana hannu a nan wajen.
Baba, haƙuri za ka yi tunda an bi ma kadunka, ka yi haƙuri.
Kar kai kuka.
Ka yi haƙuri.
Kar kai kuka, za ka sa mana hannu a nan wajen. Ka kwantar da hankalinka. Za ka sa mana hannu a nan. Sa mana hannu a nan. To shi kenan. Za ka saurare ni.
Na gode.
Za ka saurare nan da kamar sati ɗaya zuwa 2 zan je ci ƙara yin ciki a kai.
Na'am, na gode.
Insha Allah za ka ga sakamako.
Na gode.
Amma kwantar da hankalinka, hakkinka insha Allah zai fito a cikin kwanan nan.
Na'am.
Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam. Farida, kin karuwa? Kin je karuwa? To sannu fa.
Ina yini?
Madalla. Ga ruwa kusa, ga ruwa kusa. Yawa, ga ruwa kusa, kusa ruwa. Kusa ruwa. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Madalla. Masha Allah. Zan koma?
Za mu
To, madalla.
Sakamakon da muke nema mun samu.
To, alhamdulillah.
Kuma insha Allah a cikin da sati 2 za ka ga sakamakon. Insha Allah.
Mun gode baba.
Baba, za mu
To, madalla. Alhamdulillah. Masha Allah. Farida, da kasu ko abin da zai ki dawo. To, da kasu. Alhamdulillah. Yawwa. Allahumma. Madalla. Ko za a ba da
Sanadin soyayya.
Gaskiya ƙauyen kunnan yana burge ni. Da zai ina so in samu nan domin mu dinga gaisa.
Gaskiya namba na ba za ka samu. Ku masu kuɗi aka ba ku namba ba za ku kula Za ka ji sun yara da wani kaga ba zai yi baka namba ta ba. To tunda kun magana da babana shikenan.
Malam, ina tafi da wata buƙata ce malam, nake so a duba min al'amarin nan. Malam, duk garin da ka san kowa ya riga san ka, in an kawo damuwa kana biya wa kowa buƙata. Kuma ina so ka saka da wannan al'amarin nan, duk da ban taɓa zuwa gunka neman wani buƙata ko ba. Wallahi muna tare da budurwa ta ce kuma ni da ita gaskiya sai dai a ce alhamdulillah, sai dai kuma wallahi an samu wani matsala ne. Kasancewar kwana biyun nan kwata-kwata abin da take bana jin daɗi. Kai daga bisani malam nuna ta kwata-kwata bata sani kuma abin yana damuna. Allah malam a taimaka a duba mu al'amarin. A duba mu malam.
Wannan al'amarin naka babba ne, amma in Allah da ka saurare ni kwana 2, in Allah da za a duba. Kar ka damu, in Allah da za a san da za a yi.
Na gode.
Kar ka damu.
Ni ne nake muka magana ɗan masani ba wani ba. Ba haka muka yi da kai ba. Baka cika min wa'adin da na baka ba. Na baka kwai. Arzikinka na tare da shi. Ka je ka sanya ta rami ka ƙara cirewa. To ka cire kanka. Ka cire kanka da duk wata alaƙar da ke tsakaninka da Farida. Farida ba za ta so ka ba. Alika. Farida ba za ta taɓa tuna komai game da Aminu ba. Amma ka sani, na baka zuwa nan da lokaci kaɗan. Kai gaggawa kashe Aminu. Kar ka bar Aminu a raye. Idan ka bar Aminu a raye, komai zai iya samun ka. Don haka ni malam ɗan masani ba na faɗa ba na bincika ba. Kai gaggawan ka aiwatar da abin da na gaya ma.